One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Hukumar Hisba ta jihar Kano ta tafke wasu 'yan ƙasar waje guda biyu kan zargin su da aikata laifukan baɗala a jihar. Mataimakin babban kwamandan hukumar Hisba ta jihar Kano, Mujahid Aminuddin Abubakar, ya bayyana cewa 'yan ƙasan wajen na daga cikin matasa 18 da jami'an hukumar suka kama kan aikata baɗala a jihar Kano. Mujahid ya ƙara da cewa 'yan ƙasar wajen sun shiga hannun jami'an su ne a wajen sharholiyan bikin zagayowar ranar haihuwa. Haka a wani labari makamancin wannan na yin kame, hukumar 'yan sandar jihar Kano ta miƙa wasu mata masu zaman kansu su 38 da aka kama a Kwanar Gafar. Daga cikin matan har akwai wasu masu tsohon ciki da kuma masu ƙananan yara. Hukumar Hisba ta bayyana cewa akasarin matan masu zaman kansu sun fito ne daga jihohin Kaduna, Katsina, Kebbi da kuma Sokoto. Hukumar Hisba ta ce za ta tantance su da kuma lafiyansu, sannan a ɗauki mataki na gaba da ya dace. Har ila yau a ɓangaren Hisban, biyo bayan ta ƙeyar jaruman TikTok a jihar Kano, Murja Ibrahim Kunya, da hukumar Hisban ta yi zuwa kotu, aka kuma tura ta gidan gyaran hali a jihar Kano. Sai dai takaddama ya biyo baya bayan ficewar Murja a gidan gyaran halin, wanda ake gani ba a kan ka'ida ta fice ba don ba a kammala shari'an ba. Malam Muzammil Ado shine kakakin kotun shari'an musulunci na jihar Kano, ya ce kotu bata bayar da belin Murja ba.
Wanda aka tashi ne shine girman alkali ya ce za a dawo dan ya yi ruling. A'a, ba zai yiwu a canja abin da aka yi a cikin wanda ita wannan yarinya kaga an yi abin nan ba ɗaya ba, ba biyu ba. Kwanaki can an kai ta Ofashala Kwat filin hoki akan irin waɗannan abubuwa. Ko abin da muka sani shine Murja tana prison kamar yadda yake a shari'a. Amma gaskiya ni ban yi mamaki ba dan an ce an ba da ita beli.
A ɓangaren gidajen gyaran hali, Misbahu Lawan Ƙofar Nasarawa shine kakakin hukumar kula da gidajen yari a jihar Kano, ya ce takarda ne ya kawo musu Murja, kuma takarda ce ta fidda ta a gidan gyaran hali.
Ba haka ake kai mutum ba, kuma ba haka ake ɗaukar mutum ba. Ana ɗaukar duk wanda aka kai shi gidaje da gyaran hali, takarda ce take kai shi da sa hannun alkali, kuma takarda ce take fitar da shi da sa hannun alkali. Wannan shine ka'idar. Kuma da ake maganar cewar ita wannan baiwar Allah ta gudu, dokar mu shine ba a guduwa a gidaje da gyaran hali. Gidaje da gyaran hali, in ka kama katanga ka gudu, dokar mu harbi ne. Kazalika barantana kuma sai ka ratsa kofofi ne masu yawa da tsaro a cikin gidan har ka fito haraba sannan ka fita. Da za a yi mamaki a ce wai ta silale ko ta gudu a hannun mu. Gidaje da gyaran hali takarda ce ta kawo Murja, kuma takarda ce ta fitar da Murja Kunya.
Kan jin yadda wannan takaddama za ta bulle mai cike da sarƙaƙiya, Barista Abba Hikima Fage, lauya ne mai fashin baki, ya yi fashin baki kan wannan sarƙaƙiya.
A ka'idar shari'a, idan alkali ya ɗaure mutum zuwa wata rana wadda an ayyana ta, to ba wani abu da za a iya yi sai dai a je ajiye mutum zuwa wannan ranar da aka ayyana. Amma akwai abubuwa guda biyu: idan ana so sakamakon wani abu da ya faru na gaggawa ko na rashin lafiyar mutum ko wani dalili mai ƙarfi, to a iya zuwa a roƙi alkali ta hanyar da ake kiranta abridgment of time, wato a tsuke lokacin da ake nema. Idan da sati guda ne, to a ce a dawo bayan kwana 2. To kuma amma shi ma sai an dawo a gaban mutane a kotu, kuma sai an yi a gaban lauyan wanda ake kara ko wanda ake tuhuma da kuma lauyan mai gurfanar da lauyan gwamnati kenan, tunda criminal case ne. Sannan a nan za a yi roƙo, sannan alkali a gaban kowa ya ayyana cewa ya dawo da wannan rana baya, kuma ya yi wani abu na sakin mutum ko kuma ya fi mushi ko kuma laddafa mushi ta hanyar da ake tunani. Idan ba a yi wannan ba, wato babu wani mutum da zai iya sakin mutum da alkali ya daure, komin girmansa komin karfinsa. Ko alkalin alkalan Najeriya ne mutum, shi kuma ya zama dan kankanin alkali, ba alkali ƙarami, amma a ɗauka cewa akwai alkali kankani, wato na can ƙasa, in ya daure mutum, to ko alkalin alkalan Najeriya ne ba shi da dama sakin mutum. Haka tsarin shari'a yake, sai dai idan alkalin nan zama ya a matsayin appeal a shari'ar da shi wani alkalin na ƙasa yayi. To daga abin da muke fahimta a wannan shari'a, wato da abin da bincike ya nuna.
Wato wannan abubuwa ba su faru ba. To idan ya zama cewa wannan abubuwa ba su faru ba, to kawai ka iya rufe idan ka tabbatar cewa an saba doka kuma an yi mummunan saba.
Yanzu dai da iya cewa kallo ya koma gaban alkali don ganin yadda za ta kaya a zaman ci gaba da shari'ar Murja Kunya da ta samu iskan 'yanci cikin sarƙaƙiya. Ƙarshen rahoton kenan, Maimunat Shehu, Taskar Rayuwa.
To Allah ya ƙara daidaita lamura.
Mu mun gama aikin mu ai. Murja ta fita daga hannunmu ta je hannun kotu. Kaga ai ba a hannunmu take ba. Ba ya zan ɗauko 'yan TikTok, ɗauko kuɗi a jiho na karama kallon, ɗauki kuɗi maƙudai in raba musu, in sai musu ruwa, in sai musu abinci, in kirawo 'yan fim a nan gurin mu zo mu zauna mu hira, mu ɗauki. In ba gyara nake so ba, ina nake da wannan lokacin? Ko yau muka ga wanda ya karya doka, kowaye za mu kama shi, kowaye kuma. Haka kuma dalilin da yasa mai girma gwamna ya rubuto min takarda ya ce, "Malam, mun yadda da kai, kai mutum ne." To na farko dai dokar Hizba tana aiki ne akan kowa, kuma kai ma ka ga alama ba wanda muka tsallake wanda ya karya doka wanda ba mu kama ba. Kuma aikin mu Hizba, in muka kama ka mun gama aikin mu, sai mu kai wa kotu. Da kuma kotu alkali in ya gamsu da hujjojin da muka bashi ya hukunci, in bai gamsu ba ya saki mutum. In ya masa doka, iya aikin Hizba shine taimaka nasiha, ta baka shawara, in ka kare doka ta kama kan ta kama ka, me za ta da kai? Ta kai ka kotu. To me alkali zai yi? Ya fita daga hannun Hizba.
A alamun ta mana a ce irin wannan ne ya faru tsakaninku da Murja?
A ai ba tsakaninmu da Murja bane, ba tsakaninmu ba da kowa bane. Mu mun gama aikin mu ai. Murja ta fita daga hannunmu ta je hannun kotu. Kaga ai ba a hannunmu take ba.
Ana gafarta malam, in sake dawowa kan cewa lokacin da ake wasu suna zargin lokacin da aka samu kama Murja akan wannan abubuwa bayan an mata nasiha, har ma ana zargin cewa ba a gida bane, wannan din ma wani abu ne na baɗala. Kuma wasu ma suna da to me yasa aka bayyana Murjan ba a bayyana wanda aka kama su tare ba? Wannan maganar gaskiya ne ko dai yarfa ce?
To mu ba mu san me ya faru ba. Ka san shi komai ana yin sa ne da tsari. In ka zo ka ce wani ya karya doka, ka za ka tarar da mutane 10 ko 20. In ka zo operation sai ka kama wanda ya karya doka, ragowar da sakin sa ake. Wata ran mun zo operation za mu tarar da mutane da waɗanda suka zo gurin da niyyar barna da wanda ba su zo ba. Aka zo na aka tantance, sai a ga wane yayi laifi kaza a kai shi, wane ma farkon zuwan sa ne nan, sai a sake shi, wane da irin waɗannan. Ba wai kawai da mun kama mutum ba so muke ai ta ɗaura mutane ba a karama kallon. So muke yi a gyara. Hizba so take a gyara. In ba haka ba, ya zan ɗauko 'yan TikTok, ɗauko kuɗi a jiho na karama kallon, ɗauki kuɗi maƙudai in raba musu, in sai musu ruwa, in sai musu abinci, in kirawo 'yan fim a nan gurin mu zo mu zauna mu hira, mu ɗauki. In ba gyara nake so ba, ina nake da wannan lokacin? Amma mai son gyara sai ka zama uba. Wasu lokacin da muke yin wannan kuma gani suke mun yi sanyi, da kuma muka fara operation sai aka ce mun yi zafi. To kaga in kace zaka bi ta mutane ba fa za ka yi aikin ka ba. Ka gane da wasu sun ce ba za a iya kama wance da wance ba, kuma da aka kama kuma aka ce me yasa aka kama. Wannan surutu za ka yi ta jin sa. Mu dai mun san muna yin abun mu na Hizba akan ka'ida, akan doka, akan tsari. Kuma duk wanda ya san mu akan wannan aikin ya riga ya san mu aikin mu kenan. Ba wanda ya zo nan zaune zaura da Hizba dan ya samu kuɗi. In kana Hizban nan ma ko nawa kwashe mu nan biya bashi ba, ba ce mu kwashe mutum mu sai ba, amma dole wataran tausayi zai sa in kana da ɗan canji sai ka ɗauko ka bayar. Ko albashin da ake ba mu a Hizba muke ƙarar da shi. To in baka zo nan, mun da ya zo Hizba ba da niyyar neman lahira ba, to me zaka yi, me zaka samu a Hizba? In ba aikin lahira zaka yi a gidan baka gaya min ya zaka, me zaka samu?
Ana gafarta malam, ana ta ya madi daga lokacin da aka fusatar da kai wasu cewa suke za ka iya ajiye kujera, kamar hakan ta taɓa faruwa?
An yi ba wanda ya taɓa fusata ni. Kawai aiki ne yake sa fi sabilillahi, ba wanda ya taɓa fusata ni. Ga na yi fushi mafi yawa sai abin da yake na addini. Ma za ka ji mutane ai da yawa ko zage ka taɓa ji tun da kake shiga social media sama da shekara 20, ka taɓa ji ina kare kaina bisa wani ya zage ni, ko ka taɓa ji ina ma wani raddi bisa ya yi min wani abu? In ka ga ji na yi magana to sai an addinin Allah aka taɓa. Tarbiyyar da malamin bai ya bamu ya ce in an taɓa ka kai shiru sai Allah ya saka ma, amma an taɓa addinin Allah ka kare, in ka kare addinin Allah to kai ma sai Allah ya kare ka.
Kai gafarta malam, wannan zargi ne da ake cewa za ka iya ajiye aiki.
To gani kana gani a zaune akan kujera.
Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya nuna dai kawai yadda muka fahimci wannan zantawar, ba wani wanda ya gagari hukumar nan a bisa dokokin.
Babu, babu.
Ko babu wanda ya sa mana baki har yanzu mu a cikin Hizba, ba wanda ya sa mana baki ya ce mu dakata kan mu kama wani ko mu sassautawa ne. Har yanzu ba ko mutum ɗaya ba wanda ya mana ya ce mu saki wani kuma. Tunda ba hannun mu yake ba. Wancan abu da ya faru, ka san ba hannun Hizba ya faru ba. Tsakanin alkali ne da kurkuku, ba a gidan Hizba ya faru ba. Ko yau muka ga wanda ya karya doka, kowa ya za mu kama shi, kowaye kuma. Haka kuma dalilin da ya sa mai girma gwamna ya rubuto min takarda ya ce, malam, mun yadda da kai, kai mutum ne tsayayye, jajirtacce, mai aikin musulunci, don haka na baka wannan hukuma, ka jajirce ka gyara ta kuma ka gyara al'umma. Haka gwamna ya rubuto min. Kuma har yanzu gwamna bai ce min kak ne aiki ba. To kaga wanda ya bani aiki in bai ce in ya ce kan na yi, to kaga shine nake da magana. Amma wanda bai bani aiki ba, in ya ba daidai ba, ko ya sai na gyara masa. A wajen wannan aiki na Hizba, mai girma gwamna ya bada kwangila, ana nan ana ta wannan aikin ba dare ba rana. Kaga abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, bayan zuwa na yanzu haka mun yi magana da Yobe State. Gwamnan Yobe ya kai doka majalisa, an yi doka za a kafa hukumar Hizba. Katsina an kafa Hizba. A gane Jigawa nan SSG ya zo da shi da manyan malamai da manyan ma'aikatan gwamnati sun zo nan gurin, su ma gwamna ya turo sun zo mu yi magana kai za a kafa Hizba. Haka nan kwanan nan muka je jihar.